Ina neman shi ne. Wannan ya ce ba ga manzo Allah, ya ce ni shikenan. Zaka ce to mu rabu, wannan yayi nan, wannan yayi nan, wannan yayi nan, aje a nemo manzo Allah. Ana zuwa sai Aba Huraira sai ya hange shi daga ƙasan wata bishiya, sai ya ce kamar shi ne fa a can. Sai ya tashi ya zo ya ce, ya Rasulullah, haba, ai mun hankalinmu ya tashi, mun waye gari ba mu ganka ba. To kaga an yi musu jarabawan soyayya ne, shin sun damu da sonsa ko ba su damu da sonsa ba? Sai ya gane cewa a ashe za su damu da rashinsa. Daga nan sai ya ce, riƙe takalmi na wannan don kowa ya shaida daga guri na kake.
Ya shugaban riga.
A'a, shi maza Allah yake gaya wa Aba Huraira, ya ce kwashe takalmi nan ka bi nan, fa kullu man laqitahu min wara'i hadha al-ha'id fa bashiru bil janna. Duk wanda ka haɗu da shi a kwanan nan, to ka ce masa shi ɗan aljanna ne. Ya fita ya je, kaga a da can Mu'azu ibn Jabal ya ce in gaya wa mutane, shi kuma ya ce kar ka faɗa. A wannan kuma shine da kanshi ya ce ka je, duk wanda ka haɗu da shi in ya taɓa cewa la ilaha illallah, to ɗan aljanna ne shi. Ka gane manufan zuwan manzan Allah rahama ne ga dukkan duniya gaba. So akwai lokacin da ma manzan Allah yana zaune sai ya ce yanzu nan Jibril ya zo min, yanzu yanzu nan ya gaya min cewa duk wanda ya ce la ilaha illallah ba zai shiga wuta ba. Ya maimaita haka, hadisai sun fi guda nawa. Saboda haka ni duk wanda kaga wanda musulmi ne na je ta'aziyar shi ko a ina yi na al'ada ne kawai, amma na san wallahi dan aljanna ne. Al'ada ne kawai don mutane ransu ya ji daɗi, ka nuna musu sympathy, irin ka taya su baƙin ciki, ka nuna musu damuwanka kamar yadda su suke ciki.
To malam, me kake son ka gaya wa mutane a nan? Kana son mutane su kusanta da Allah kenan?